بسم الله الرحمن الرحيم. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فلتضعفي بنظرة تأتي لنا بالظفر.
حرف الحاء.
حرف حاء.
خياتي لخير الخلق من زهزه الغينا ومزق أهل البطل إذ زهرفوا المينا. كذلك أمر الحق والبطل زاحق وأشكره في ميزي الغين والعينا. فشوقي لعبد الله آمد سيدي محمد المختار قد زهزه الرينا. فدع نقط عين الغين فالعين زاحر فنقطك عين العين عبدا لك الغينا. ولكن ذاك الشوق غير مزهزه وأين دواء الشوق يا سيرتي أينا. وشوقي إلى ذاك الجناب دواؤه حرام فلا نرجو شفاء ولا هزنا. صلوت عن البيد الحسان متى أرى جمالك عبد الله حسنا على حسنا. صلاة وتسليم عليه مصرمدا مع الآل والأصحاب قرنا على قرنا. فأفضل مبعوث من الله سيدي محمد عبد الله من جوده الحسنى. أبو بشر المثال آدم تحته بأولاده طوى يلوذ به هينا. وكل نبي قال نفسي وأمتي يقول رسول الله أكرم به عينا. فبرهام عبد الله بالوق الله زوم فلا يحتشي نابا وكيدا ولا عينا. أرى أنني عبد الملك حقيقة فلا حظ للأغيار في القلب لا شينا. وذلك فضل الله حدثت شاكرا وفخرا بحق الله سدى ولا نونا. على أحمد والآل والصحب دائما صلاة وتسليم تلقي لنا بينا. حرف الحاء.
Harafin ha'i. Shehu ya ce Allah ya ƙara masa faida.
حياتي لخير الخلق.
Rayuwa ta ga fiyayyen halittar Allah take annabi Muhammadu.
من زحزح الغينا.
Shine wannan da ya nisantar da tsatsar hijabi daga barina.
ومزق أهل البطل.
Ya kyakketa ahalin nan na barna.
إذ زهرفوا المينا.
Yayin da suka ƙawata wato ainihin ƙarya suka manzo Allah sai ya kyakketa su. Na'am.
كذلك أمر الحق.
Haka dai amrul haqqi lamarin Allah na gaskiya yake.
والبطل زاهق.
Barna kuwa mai rugurgujewa ce saboda zuwan gaskiya. Ja alhaqu wa zahaqal batilu. Innal batila kana Na'am.
زهوقا. وأشكره في ميزي الغينة.
Shehu ya ce ina gode wa Allah cikin mayyazewa ta gaini.
والعينة.
Da mayyazewa ta aini. Na san a, na san ga, na san ainun lahi, na san gairun lahi. Na gode wa Allah da haka.
الحمد لله.
Na'am.
فشوقي لعبد الله.
Shehu ya ce shauƙi na zuwa bawan Allah annabi Muhammadu.
أحمد.
Mai suna Ahmadu.
سيدي.
Shugabana.
محمد المختار.
Shine Muhammadu abin zaɓin Allah. To shauƙi na zuwa gare shi nan.
قد زحزح الرينا.
Habari mu'akhari kenan. Hakika ya nisantar da tsatsa ta hijabi daga bari na.
فدع عنك نقط الغينة.
Ka bar ɗigon nan na gaini daga barinka.
فالعين ظاهر.
Aini zahirun zahiri ne.
فنقطك أين العين.
Ɗigonka ainihin aini.
أبدك الغينا.
Abdalakal gaina ina bayyanar da wato ainihin barna a gare ka sai hijabi ya lulluɓe ka. Ka gane ɗigon nan nan a ga ka gana ga amma ana cikin a ka ɗauko ka ɗora ya zama ga kai ɗigo to sai barna ta faru. Hijabi ya an shiga wani hali. To Allah ka ban mu cikin a komai namu ya zama ainihin lahi muke kore mana gairu da gairiya. Zamanto hijabi da tsatsarsa ta kauce ba mu ba ita albarkacin manzon Allah.
Na'am.
ولكن ذاك الشوق.
Sai dai hakika cewa wancananka wannan shauki da nake cikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Ba abin nisantawa ba ne.
غير مزهزه. وأين دواء الشوق؟
Ina maganin wannan shauƙin yake ya jirati ya kuma shauƙin fa min yawa. Abun fa ya fa kai ya kawo fa na shiga wani hali, ina maganin wannan shauƙin yake ya kuma ƙota na?
أين؟
A ina yake ne? Babu. In kuma kun ce da shi maji.
وشوقي إلى ذاك الجناب دواؤه.
Shauƙi na zuwa wannan janibi na manzon Allah dawa'uhu haramun. Maganin sa haramun ne.
فلا نرجو شفاء.
Babu muna ƙaunar waraka daga barin wannan ciwo na shauƙin manzon Allah.
ولا حزنا.
Wala sauƙi. Ko sauƙi ba masu. Ya jiki da sauƙi, to mu ba ma son sauƙi. Ya shauƙi ba sauƙi shine magana. Allah ya ƙara mana shauƙin. Na'am.
صلوت عن بيد الحسان مطاعا.
Na tuce zuciyata daga barin sannan na mataye kyawawa mata ara jamalaka ko da yaushe na ga kyawunka.
عبد الله.
Ya bawan Allah. Kyau ne da ya ɗaukaka a bisa wani kyan.
حسنا على حسنا.
Kyau irin naka ai ana ganin su amince da komai. Ba wani kyan. Na'am.
صلاة وتسليم.
Salati na Allah da taslimi gaisuwar Allah.
عليه.
Tabbata ga manzo Allah.
مسرمدا.
Abin dawwamarwa.
مع الآل.
Tare da alayensa.
والأصحاب.
Da sahabbai.
قرنا على قرنا.
Ƙarni kuma a bisa wani ƙarni Allah ya yi ta yin salati gare shi da alayensa da sahabbansa radiyallahu anhum.
فأفضل مبعوث.
Shehu ya ce kaga mafificin duk abin aikowa daga Allah.
سيدي.
Shine shugabana Annabi Muhammadu.
محمد عبد الله.
Muhammadu bawan Allah koko Muhammadu dan Abdullahi.
من جوده الحسنى.
Wannan daga baiwarsa aljanna.
أبو البشر مفضال آدم تحته.
Uban wato mutum shine Adamu uban mutane shi yana ƙarƙashin manzo Allah wajen daraja da girma.
بأولاده
Durran da ‘ya'yansa baki ɗaya duk ‘ya'yan Annabi Adamu suna ƙarƙashin manzo Allah.
يلوذ به حينا.
Yana fakewa bihi da manzon Allah hainan wannan lokacin alkiyama kenan. Annabi da Adamu da ‘ya'yansa mu kenan dukan mu A to Z ana fake ƙarƙashin manzon Allah. Kowa nan yake neman tsira ta hannun manzon Allah alaihi salatu wassalam.
وكل نبي قال نفسي.
Kowane annabi a wannan rana yana cewa nafsi nafsi. Kowa daga cikin annabawa dukkaninsu wajen ceto an ta nema daga gare su, an je wajen Annabi Adamu ya ce nafsi, an je wajen Annabi Nuhu ya ce nafsi, an je wajen Annabi Ibrahimu ya ce nafsi. Kowa aka je gurinsa sai ya faɗi uzurin da yake tsoron kar ya tunkara Allah kar ta tashi. Kowa har aka kai kan Annabi Isa. Ana zuwa Annabi Isa ya ce yau wannan aikin ba na kowa ba ne, na Muhammadu Baraya.
صلى الله عليه وسلم.
A ranar da Muhammadu ake kiransa. Shi ne ya ce da a tashi. To duk annabin da aka je wajensa sai ya ce ba zai iya ba kuma tafi wajen annabuwa ne, sai a tafi har da shi. To duk annabawan nan aka suka rankayo aka taho tare da su aka zo wajen Annabi Muhammadu. Aka same shi a kishingiɗe a ƙarƙashin inuwar al'arshi akan wani irin gado.
صلى الله عليه وسلم.
Wannan gadon ya kai gado na isa, ya kishingiɗa irin ta girma ta mulki ta isasshe wajen Allah. Aka yi gaisuwa, kawai ya durƙusa. Suka ce ya Rasulallah, ya ce to muke nema, ya ce ni ne da shi.
الله أكبر.
Ana laha, ana laha. Ya tashi ya faɗi gaban zatin Allah, ya yi wa Allah kirarin da ba a taɓa yi masa ba. Allah ya ce ya Muhammadu Baraya, ya Ahmadu, ya Muhammadu, ya kaza, ya kaza. Allah shi ma ya mai kira shi tashi, yau ba ranar sujada ba ce.
Yau me kake so in maka? Ya ce ceto nake so ga al'umma. Allah ya ce da manzo Allah ya bashi ishfa'a ta shafa, an baka ceto. Sannan manzo Allah ya taso, ceto ya tabbata, sai kowa ya biyo annabi kuma. Duk wani rashin kunya ko yawa annabi rashin mutunci ko matsowa wajen ba zai ba ma, dan babu shi sai masoya, sai wanda suka san ƙadarin annabi, sai wanda suka yarda da ceton. Dan daga cikin lalatattu akwai waɗanda ma ba su yarda da ceto ba. Wai ceto ba mai wani ceto alkiyama sai Allah. To je ka Allah ya cece ka.
Gaskiya ne.
Shi wannan rana Allah ubanka zai ce. A'a, an gaya maka Allah akwai wani abin da zai na daɗi a ranar in ba da manzon Allah ba. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ceci kowa ya zikiri a amsa, a buɗe tuta. Tuta liwa'ul hamdi laima ce, amma saman ƙarfen nan na laimar wata tuta ce tana bula, tana koriya, tana kaɗawa, an rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Annabi yana zikiri duk a halin cikin laimar muna amsawa. Duk wanda zai samu ceton annabi ya shiga ciki. Wata laima ce mai inuwar ban mamaki, kowa na ciki. Haka manzon Allah zai ja mu, muna bin sa kowa da shehinsa har zuwa kuma gidan aminci. Shige garo babu wata matsala. Annabi kuma ya faɗa hadisi sahihi ya ce shafa'ati haqqun walakin liman radiya biha, sai wannan iya yarda da ita. Duk wanda kaji yana yin da inda ana magana ceto yana kauce kauce, ka ƙyale shi, baya cikin halin ceton ne, babu buƙatar wani raddi. Ba magana ganin annabi ta suka yi ma ba a ganin annabi ba. Mai Shehu Ibrahim ya ce mana cayi to wanda ya ce ba a ganin annabi, da Shehu Tijjani ya ga annabi ya karɓi ɗariƙa ido da ido, suka ce su ba su yarda ba. To an ce ku yarda ne? Ko wani zuwa na neman mai yarda ne? In ma ka yarda ka je ka riƙe yarda ta ka ce baka amfani. To don haka wanda ya ce ba a ganin annabi, Shehu Ibrahim ya hutar da mu, ya ce alimna haƙƙan wa yaƙina annahu man ankara ru'yatahu sallallahu alaihi wa sallama annahu laysa min ahliha. Shi ba ahalin ya ga annabi ba ne. Wanda ko da aka ce ana ganin annabi kuru-kuru iya da ya imani, to ya saurara, ba zai bar duniya ba sai ya gan shi. Ko babba ne kai ko yaro, ka dai yadda ana ganin annabi. Wata rana bayan za ka ga annabi, Kaga bukatu duk sun biya kenan, an samu Fathul akbari.
Allahu akbar.
Duk wani fatahi da wani mai fatahi yake da shi waliyi, komai isar wilayan mutum, fatahinsa bai zama akabaru ba sai ya ga annabi. Shine ƙarshe, shine kat, shine Fathul akbari. To ka saurari Fathul akbari in dai kai imani. To haka ceton manzon Allah yake. Masu cewa ba ceto ba su yarda ba, kar su yarda. Wanda duk bai yarda ba baya cikin ceton. To kan wannan ne Shehu yake cewa wa kullu nabiyyin qala nafsi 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 wa ummati wa Yaqulu rasulullahi.
يقول رسول الله.
Manzo Allah kuma yana cewa ummati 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 ya rabbi. Annabi Isa ca'i ranar da aka ce zai yi ceto, ca'i a yau ɗin nan ba zan iya tambayar Allah ba, ba zan iya tunkarar Allah Tabaraka wa ta'ala in tambaye shi wani abu ko ceton wani ba, ko uwata mara yadda ta haife ni ba zan iya tunkarar Allah saboda ita ba. La as'alu al-yawma rabba walau ummati allati waladatni. Ko uwata da ta haife ni ba zan iya tunkara Allah in ce ina neman wani abu gurinta, gurin Allah ba, saboda wannan rana ba ta haka ba ce. Wannan rana ta abubuwa ce sai Allah. Na'am.
Akrim bihi aina.
Akrim bihi, ka girmama da shi ainan babban mutum mai daraja shine Annabi Muhammadu.
Fabarhama.
Kaga mataka kayi ta rago Annabi Muhammad shi tasa an gama ta wasu yake yi.
Shehu ya ce Barhama bawan Allah La'izun mai fakewa ne bilhikiwi da gezan nan ta manzo Allah.
بالحق لائز. فلا يختشي نابا.
A rayuwarsa babu yana tsoron fira.
وكيدا.
Wala kaidi.
ولا هينا.
Wala musiba kowace iri ce. Tunda dai na riƙe annabi. Fika haƙori mai suka, fira ciza, suka mai suka kenan, duk suka da za ka je ka je kai. Wala kaidi ko kaidi ko sihiri ko maita ko menene, ba na jin tsoronsa. Wala hainan ko musiba ko wace iri ce za ta taso ban tsoronta, domin mai jalabin ko dafa'in shine riƙewa ta gezan manzon Allah. Ashe kaga ga sirri an bayar, duk mai sai tsari to ya riƙe manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
أرى أنني
Shehu ya ce ni ina ganin ni yes.
عبد المليك حقيقة.
Bawa ne na Ubangiji Allah, wato ainihin mamallakin bayi, bawan kuma bawa ne na hakika.
فلا حظ للأغيار في القلب.
Babu rabo na gairorin Allah a cikin zuciyata.
لا شينا.
Babu wani laifi kuma a cikin zuciyata, Allah kawai. Ni hakikanin bawan Allah ne, babu mis. Allah kaɗai shine Abdul hakikati kenan.
وذلك فضل الله.
Wancanan ka abin nan da na faɗa farala ce ta Allah.
حدثت شاكرا.
Na zantar da ita ina mai godiya ga Allah, don kaka ce kaji kaɗe ya ce farala Allah ce. Ni bawa ne da na mayyaze na tabbatar da ni bawan Allah ne, ba rabon wani Allah tare da ni. Na faɗi wannan ne farala ta Allah kuma na zantar da ita shakira. Ina mai godiya ga ni'imar Allah, wannan kuma an yi umarni da shi a shari'a. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, atahaddasu bi ni'mati llahi Shukuru ta shine kawai nake yi.
شكر. وفخرا بحق.
Ina kuma yin alfahari da gaskiya.
لا بسعودا.
Ba ina alfahari ne da budurwa su'uda ba.
ولا لبنى.
Wala budurwa lubuna, ni ba da su nake alfahari ba, ina alfahari ne da gaskiya.
صلاة وتسليم.
Salati na Allah da gaisuwarsa.
على أحمد.
Tabbata a bisa annabi Ahmadu.
وآل.
Da alayensa.
وصحبه.
Da sahabbai.
دائما.
Tutur Allah ya ta yin salati gare su.
تنفي لنا غينا.
Salatin nan kuma tana mai wato kore barna da hijabi daga barinmu.
نعم. حرف الطاء. طويت طريق القوم بالمصطفى الكنزي وطه أميني فولي مخلد فوزي. حماني عن الدهر المسيء وإنني على سنن الهادي الذي الله لا يخزي. يخوض محب المصطفى ما يرومه ولا تتربص ريب دهر لذا كنزي. إله شكور واسع متفضل عزيز فلا يلقى سواه على عزي. متين غني ووكى في أبيده على أمل الدارين حورا على هوزي. يكل كلامي عند وصف إلهنا ففيه سواء مكسر وأخو رمزي. كذلك أوصاف الأمين لأنه كأوصافه من دون فرق ولا ميزي. فمنه صدرت الدار حبا وخادما فلا نالني من بغض البطش البزي. ولا درني غدر الغدور وقدوه بذاهة لا دون درب ولا وزي. نفى عني الأشرار طه وساقني رجال التقى والرشد والعلم والفوز. صلاح أحبائي له لمبصر بذا حبيب الله فوزا على فوزي. قربت بذكر المصطفى تيحا به فلي عزة بالمصطفى دون ما غمزي. ولي صفي ملجئي ومركزي علي صفي دون عيب ولا لمزي. فحسبي إلهي والعميل فمن يكن فرد ربي مكفي شر اللمزي. فحسبي إلهي والأمين فمن يكن بربي فمكفي شر ذي اللمز والحمز. يا رب فانصرني على كل مارد فيندم ذو ميل عن الحق والإنس. صلاة وتسليم على خير مرسل وآل وأصحاب ذوي الفضل والحوز. حرف الطاء.
Ai Shehu ya ce,
طويت طريق القوم بالمصطفى الكنزي.
Na naɗe tafarkin nan na mutane, su ne bayan Allah sufaye, na naɗe ta ta zama short ƙarami kaɗan. Bil Mustafa, da albarkacin abin zaɓin Allah.
كنزي.
Wanda yake shine taska ta Annabi Muhammadu.
وطه أميني.
Tafiya ai ta wahala, ai ta wahala, ta wahala, ya za a yi sadu da Allah, ai ta ta yi. Mutu su mutum ya shekaru ba a rana komai ba. Ce na zo na naɗe ta kawai. In short.
شو.
Ba wahala. Amma na samu wannan naɗewan ne da albarkacin manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Shi sa kowa zai yake samun sanin Allah. Duk wanda kaga zamanin nan bai san Allah ba, ya zauna, ya zauna, ya zauna mai mahajubi, shi ya yi wa kansa. Dan Shehu ya ce wa ahlu zamani kulluhum fazaraqiya siwa man qala na haji asira hawa'i. Kowa ya samu taraki, ya san Allah a halin zamani na kakaf. In kaga wanda bai san Allah ba, to wannan ribataccen son zuciyarsa ne. Eh, mai bin son zuciyarsa ne.
نعم. وطه أميني.
Ɗa kuma shine amintacce na.
فهو لي مخلد فوزي.
Shi ko ɗa bai dawamar da rabauta ta ne a gare ni.
حماني عن الدهر المسيء.
Hamani ya tsare ni Annabi Muhammadu an daharil musii, daga barin zamani mai muni, ba ni ba munin zamani ba sharrin zamani, Allah Annabi Muhammadu ya tsare.
صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. وإنني على سنن الحادي.
Hakika ni in yes Ina kan tafarkin sunnonin nan na mai shiryatar da bayi Annabi Muhammadu.
الذي الله لا يخزي.
Wannan da Allah baya kunyatar da shi. La yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu.
يهوز محب المصطفى ما يرومه.
Masoyin ainihin abin zaɓin Allah ya huzu yana rabauta yana tara ma ya rumuhu abin da yake so a rayuwa. Mai soyayya Annabi ya huzu ma ya rumuhu yana tare duk abin da yake so, ba shi ba inda inda Annabi Muhammad ya wani yanzu sai ya fara tunani, a'a ga soyayya Annabi ga shi wanda kuɗi. A'a ka samu komai.
الله أكبر.
Arziki dai soyayyar Annabi shine arziki. In dai ana son Annabi to ba matsala, babunka akwai ce.
الله أكبر.
Don illar babu ita babu da akwai wani abu ne daban, sirrin akwai kuma wani abu ne daban. In babu a baka akwan ba aka baka sirrin akwai fa. Ni kan karmawe na yi ta haƙuƙi, begen Annabi shi ne arziki. An dana son Annabi ana begensa arziki ya samu. Yasa Shehu ya tabbatar mana yahuzu muhibbul Mustafa ma ya rumu, komai an samu. Na'am.
ولا تتربص ريب دهر.
Kai dan uwana masoyin Annabi, la ta tarabbas kar kai dakon raiba daharin kokonton nan na zamani lizal kan ga wannan taska ta manzo Allah.
إله شكور.
Ubangiji Allah Ubangiji ne abun godewa domin ya ba mu komai da komai saboda albarkacin manzo Allah.
واسع.
Wasi'un mai yalwa ne cikin baiwarsa.
متفضل.
Kuma mai falala ne ga bayi.
عزيز.
Mabuwayi ne kan duk abin da ya so aikatawa.
فلا يلفى سواه على عزي.
Babu ana samun waninsa a bisa buwaya irin tasa.
متين.
Mai ƙarfi ne shi Ubangiji Allah.
غني.
Wadatacce ne, mai ƙarfi ne Allah ya ƙarfafa mu.
وكافي عبيده.
Kuma shi wadatacce ne Allah ya wadata mu, shi ma'ishin bayinsa ne.
على أمل الدارين.
A bisa burin nan na gida biyu, duniya da lahira.
حورا على حوزي، حوزا على حوزي.
Yau tarewa a bisa tarewa. Ga dogon diwani kuma.
Shehu.
Kuma ka ce wani auren za ka aure.
Na'am.
يكل كلامي.
Shehu ya ce alƙaluma na na dakushewa.
عند وصف إلهنا.
Nan ga sifan nan na Ubangijinmu Allah in ta sifanta wannan duk alƙaluma na su dakushe. Ba sa ƙarewa, ba ya ƙarewa sifofin Allah.
ففيه سواء مكسر.
Muksirun mai yawaitawa cikin ambatan sifofin Allah wa ku ramzi da ɗan uwan ramzi wanda baya iya yawaita sai dai ya ɗan yi kaɗan ya nuni cikin sifofin ambatan Allah sawa'un duk ɗaya ne.
الله أكبر.
Da wanda ya yawaita ya yawaita ya yawaita da wanda ya kasa ya ɗan yi kaɗan ya bari bari za ka zai zo inda yake nufi. Na'am.
كذلك أوصاف الأمين.
To haka ma sifofin nan na amintaccen Allah Muhammadu suke.
لأنه
Domin shi sifofinsa kamar sifofin Allah ne.
كأوصافه. من دون فرق.
Ba tare da wato ainihin rarrabewa ba.
ولا ميز.
Ba tare kuma da mayyazewa ba. Sifatun lahi sifatu rasulillahi sifatu rasulillahi sifatun lahi. Ba wanda zai mayyaze, haka abin yake.
فمنه استدرت الدهر.
Baka ji ya ce wata da ayin Mustafa laisa nafi'an ba, ba adadi ba za su kirgu ba. In dan adadi ne to laisa nafi'an fa laisa ushairul ushri ma fi sahaifi. To irin ta ne sifofin nan. Na'am.
فمنه استدرت الدهر.
Shehu ya ce daga gare shi ne na ka nemi taimakon nan na zamani.
هبا.
Halin kasancewa ta ina masoyi ga manzo Allah.
وخادما.
Kuma hadimi gare shi.
فلا نالني من مبغض البطشة البزي.
Wato tsiruko mai tsanani ta mugunta da cuta min mubgidi daga makiyina la nalani babu tana samu na sharrin mai sharri da fakonsa da ni da rukonsa da ni da jin haushinsa da ni laƙada kawas a kansa za ta koma, ba abin da zai same mu saboda manzon Allah.
صلى الله.
Na'am.
ولا ضرني غدر الغدور.
Yaudaran nan ta mai yaudara babu yana cutar da ni.
وقدهه.
Da sukan mai suka duk inda zai je ya suka ya je ya yi. Dama mu an tarbiyyantar da mu. Ga tarbiyyantar Shehu da irin narkewarsa cikin annabi da muka koya ga na iyaye da muka gada. An gaya mana wani kowa zai kika ya je ya kika. Inda ya kika ko ya je ya sa wani ya kika ko wani ya zage ka ko ya raba ka da wani, ai ba zai raba ka da annabi ba. Ko kuwa ko wani makiyin da don hasada zai iya raba ni da annabi ko kuma ya raba ni da Allah? Ashe aikin banza yake. In kana tare da annabi kana tare da Allah, in ko kana tare da Allah kana tare da kowa. Wallahi wannan karatuttukan hajjiyan da ta yi mana yana da daɗi. In kuma wani ya ce yau da kai zai fara faɗa na zifi zai ƙika ko kar ka damu, yau ya fara ƙinka ko to yau dubu za su fara son ka. Ba haka ake ba? To da za ka damu? Duk wanda ya ce kuma tafi haka mutanen Shehu. Duk yadda wani zai kai sukan ka ya ɓata kai kakka damu. Duk inda mutum zai kai da ɓata ka bai isa ya ɓata ka ga annabi ba. Annabi son mu yake, muna son sa. Kuma inda muka kai da karewa da narkewa cikin annabi nasa da yake mana ya fi namu, ya fi namu, dan shine ahna min al-abi ba min al-ummi arhamu. Ya fi uwa da uba san mu. Annabi san da yake mana mu ba za mu iya masa ba. Duk halitta ya fi kowa san sansa. Duk san da kaga ane wa annabi ya fi mu san, ya fi mu san mu. Ashe duk wani mai batanci zai bata ka da annabi ne? Kana kan sunna, kana riƙe da harkoki, kana ta salatul fati, riƙe annabi kawai. An ko wani so ya iya ne bari ya je ya ce da wane ya bata wane, ba na ƙaunar wane, ni wallahi wane nake ki. To ka je ka ƙara ƙin ka kuma ƙin annabi kuma sannan yake daɗa son mu. To ba shi kenan ba? In mutum baya nutsuwa ne sai ya rikice. Na'am.
Bida hatila'i.
Ɗaukakan nan tawa in Shehu biɗaha da manzon Allah ne in yas in yas ko ina in yas. Ko mutum bai san Shehu ba ko a taron ƙauye ne Kana cewa Shehu Rajan ya san yanzu. An wani ya ce maka in ya ɗin nan ka ɗauka ya san su ɗazuma suna tare saboda ɗaukaka da soyayyar Allah. To duk da manzon Allah ne. Na'am.
دون ضرب.
Ba tare da duka ba.
ولا وكزي.
Ba tare da ran ɗamamari ba. Wani za a so shi sai da duka dole. Wani kuma sai ana daka maka tsawa. Shi kuma Shehu ba haka. Kai da kanka kake daka kanka tsawa. Eh, saboda manzon Allah.
صلى الله.
Na'am.
نفى أني الأشرار.
Ɗa ya kore a shararai daga bari na.
وساق لي رجال التقى.
Sai ya koro mun mazaje masu tsoron Allah.
والرشد.
Da shari'a.
والعلم.
Da ilimi.
والفوز.
Da rabauta. Duk wanda ba zai rabauta ba Allah kar ka kawo shi.
الله أكبر.
Wanda kuma ya zo ba mai rabo ba Allah ka kore shi. Shine kullum sai mun ja. Na fa'aniyar asharara da wasa qadir rijalat tuqa wal ilmi wal rushd wal fawzi. Wannan cikar halara kenan. Isa an kaje kaula shirya kawai zaka gani. Bayan Allah zaka gani malamai ne tab duk wanda ka taɓa ba dama. Ba taron jahilai ba ne da 'yan san zuciya. Babu su ga Shehu. Annabi ne ya yi aikin. Da 'yan iska da asharare aka kore su. Akwai wanda sun zauna gaban Shehu sun daɗe. Kai ka ce ma sun zama Shehu. Amma ashararai ne, jahilai ne, ba su da rabo. Aka kore su. Ba masu zama su zauna a yi da su, a gama da su, a noma, a dafa, a ci da su, sai masu rabo. Allah ka sa mu. Inda za ka ji wanda ya suna cewa Allah ka sa ba shaki a cikinmu. Allah ka sa ba ɗan iska a cikinmu.
آمين.
Allah ka sa ba marar rabo a cikinmu. Allah ka sa mu dukkan mu sa'idai ne.
آمين.
Dan albarkacin manzon Allah. Na'am.
صلاح أحبائي.
Gyaruwar masoyana, in ji Shehu, cewa mutane na mutanen kirki ne.
يلوه لمبصر.
Yana bayyana ga mai basira, ba daƙiƙi ba fa. Gaula da baya gane komai. Na akwai wanda baya gane salihi, baya gane ɗalihi. Wani zai sha giya ya bugu, wani kuma yana natsa da carbinsa, amma wani wawan ya zo baya gane ina bugaggen. Tunda shi ma bugaggen ne. To amma mutanen Shehu ya ce gyaruwarsu bayyananne ne. Wato yaluhu yana limufsirin, kowa yana gane su, babu wani wanda ba zai gane mutanen Shehu gyararru ba ne.
بطه حبيب الله.
Na samu haka ne biɗa da manzon Allah Habibullahi masoyin Allah.
فوزا على فوزي.
Rabo ne a bisa rabo.
طربت بذكر المصطفى.
Shehu ya ce na yi farin ciki da nishaɗi, farin ciki na nishaɗi, ɗarbu kenan.
تيحا به.
Ina mai alfahari bihi da manzon Allah.
فلي عزة.
Buwaya da girma ya tabbata gare ni.
بالمصطفى.
Amma wannan girman da buwayar da nake da ita na same ta ne da sababin albarkar abin zaɓin Allah Annabi Muhammadu.
دون ما غمزي.
Ba tare da tunkuɗa ko bangazar kowa ba, ba gyara kimtsi. A buga gora. Kan a'a. Da manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Kawar.
ولي.
Majibinci na.
صفي.
Mai tsarkake ni.
ملجئي.
Shine mafakata.
وهو مركزي.
Shine kuma headquarter nawa.
علي صفي.
Shine lafu da nasharu murattab. Ali aliyun. Safi safiyun. Annabi Muhammadu kenan.
صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
دون عيب.
Ba tare da aibu ba a gaban zan Allah.
ولا لمزي.
Babu wani lamzu, shine kifce ko ya fice. A haka ga annabi babu.
صلى الله عليه وسلم.
Saboda garo ne. Sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya kauce wa manzon Allah shine ake mazumɗe. Ya bar hanya annabi, ya bar hanya bismillah, ya bar hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine abin yi wa zumɗe, shine abin yi wa ya fice kuma.
فحسبي إلهي.
Fatabban liman qad mala an ɗau'i sayyidi wa man lam yadi iyasina haqqan azulu, haqqan azulu. Innahu malamuzu.
Duk wanda ya kauce hanyar annabi, kuma annabi munazzahu ko an kulli ma yuqba wa irduhu, shi tsarkakakke ne, babu wani duk abin da za a gani na aibu babu tare da annabi. Khuliqta mubarra'an ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Babu komai ga annabi sai haske, babu komai sai daidai. Shi sa Shehu ya ce duna aibin wala lamzi. Dan kaji ana lamzu to shi kenan. Wani daga cikin munafukai ba haka yi ba, abin yana damun sahabbai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ji yana gani. Da ta kai wasu sahabbai suka yi kuka, sai na Umaru kuka yake kuka. Wani lalatacce gashi nan daga cikin mutanen Ibn Salul, shi kawai in ya zo sai dai ya ta zubɗan manzon Allah. Annabi kenan. Ka gayan wani shehi ne zai tsira?
Babu.
Saboda Allah. Ka dubi annabi ba, annabi ba fa mai kirki ba ne. A'a, annabi shine kirkin. Kar ka ɗauka sai ka samu wani bawan Allah ce mai kirki, amma an samu wani yana ce yana ta zagin sa, ba komai. Idan ya zo sai ya samu gefe, sai ya zauna, sai ya ta sigina yana ta yi annabi haka, yana ta zumɗawa. In manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna, duk yadda zai sai ya gewayo yadda zai abin. To annabi ai yara man halfahu kamar yara man amama, yana gani. Sai sahabbai sun damu. Annabi ya ce su ƙyale shi, ba komai, ku ƙyale shi. Suna so su kaddamar masa, amma annabi ya hana. Hatta kai kukan ya kai kuka ya isa sai na Umaru. Annabi ya ga abin ya isa, yana gefe yana wa annabi zumɗe, sai annabi ya ce zama haka. Haka yi kullum zumɗen da yake haka yi dinga. Da zumɗe ya mutu, yana ɗan mummunan mutuwa, wuyansa ya barkale yana zumɗe ƙasƙas ƙas, an gama ya zumɗa saboda taɓa annabi. To annabi na nan. Shi sa komai ka gani ka yi haƙuri, an wa wanda ya fi ka, an wa asalin kowa annabi Muhammad. Kuma idan muka koma kisa Annabi Musa da Allah, ai ma ta ishe mu ita ma. Dan kar mutum ya ce shi wani ne ba za a yi masa ba ko ba za a zage. Sannan aka zage kan aka yi maka hasada aka ce ba kai ba ne, aka ce sannan ne isar ta zo, sannan darajar take daɗa bayyana, sannan abin zai zo. Annabi Musa sai da ya kai ƙara da ya gama gana da Allah ya ce, ya Allah, banu Isra'ila ina nufin su da alkhairi, kullum ina kiransu zuwa kaɗaita ka, kullum ina neman su samu alheri, su samu rayuwa mai kyau, su gama lafiya, amma zagi na wasu su suke zagi suke mun yau, zagin yau daban na gobe daban, na rasa yadda sai mai Allah ya ce masa, ya Musa, kai ka halice su? Ce Allah, ba ni na halice su ba, kai mai ka kai kake kashe su? Ce Allah, kai kake arzuta su ko? Sai ce Allah, kai kake ci da su ko kai kake sha da su? Sai ce Allah, na rantse da kudura ka, kai ne kake musu wannan, ka san ni nake musu? Ce to hatta ni ma suna zagi na, in za ka haƙura ka je ka haƙura. To akan me za ka damu in wani ya in ba zage ka ba, me za a yi maka? Idan ya zama ba ka da mahallin zagi ko giba ko hasada, to ai babu kai. Na'am, na ƙara mana haƙuri.
Amin.
Na'am.
Fahasbi ilahi.
Amma Ubangiji na Allah ya ishe ni.
Wal aminu.
Amintaccen Allah.
Faman yakun bi rabbi.
Wanda duk ya kasance da Ubangiji na haka ya yarda da Allah da manzon Allah, to Ubangiji Allah mai kifar da izar da sharrin nan Mabocin lamzu ne kibce da ya fice.
Fa mukfin sharra. Zil lamzi. Wal hamzi.
Duk wanda zai je ya giba ya zage mu ya lamzu da hamzu, Ubangiji yana nan zai kifar da lamarinsa.
Aya rabbi.
Ya Ubangiji Allah.
Fansurni.
Taimakani, ya taimake shi, mu ma ya taimake mu.
Amin. Ala kulli maridin.
Taimakani Allah a bisa kan dukkanin wani mai tsaurin kai wanda yake jin ya isa zai buga da mu.
Wallahi mun fi ƙarfinsa.
Shehu.
Saboda taimakon Allah.
Fayandama zu mailin anil haqqi.
Ma'abocin karkacewa daga barin gaskiya yanda mai dinga yin nadama.
Wal izzi.
Da kaucewa daga barin hanyar nan ta ɗaukaka, shine hanyar manzo Allah. Duk wanda ya tafi ya ce zai je ya koma shi kaɗai, ya dinga nadama. Ka ina ma dai na sani. Ka gane. Haka to haka duk wannan yi wa faila haka Allah yake musu. Wani ma ko yana kabari yana can yana da na sani. Na yana kallo ana shigewa da gara zuwa wajen yan faila ban da shi. Ta kabarin ka san Allah. Za ka gana kinkimo alheri za a shige kabarin yan faila masoya Shehu. Kai ko kana nan a kabari kayo kayo kana sauraron hukuncin Allah. To saboda haka duk wanda ya fashi can ba ya ce bi ana damu mimman lizil khairi shana'a. Duk wanda ya wa wannan failar iskanci da albarkacin salatin mu ga annabi sai yayi nadama. Haka kuma ake. Wani ya ƙi ‘ya'yan su zo su bi, wani ya ƙi ‘ya'yan su ƙi jikokin su zo su jazabance cikin faila. Wani baya ba zani, gara matan farko a sa wando. Ka san wandon? San Shehu Ibrahim. A ganka a suturce. Allah ka bar mu da annabi.
Amin.
Na'am.
Salatun wa taslimun.
Salati da taslimi na Allah.
Ala khairi mursalin.
Tabbata a bisa fiyayyen abin aikowa.
Wa alin.
Da alayensa masu tsarki.
Wa ashabin.
Da sahabbansa waɗanda suke kubutattu daga barin aibu.
Zawil fadli.
Ma'abota farala wal hauzi da tare dukkanin farala da ɗaukaka albarkacin manzo Allah radiyallahu anhum.
Wal hauzi. Harful ya'i.
Na'am.
يممت رسول الله طه المقدسة عن الإذن والأجداد أصلا مؤسسا. رسول وأصل الناس ماء وجندل فلا إنس في ذاك الزمان مؤنسا. تطور في الأطوار في كل هيكل وحتى بدا للناس قرما مقدسا. وجاء بأمر الله يدعو مبشرا نذيرا شكورا ذاكرا ومقدسا. هدى الله أقواما قفوه أجلته ودلل قوما قد قلوه وطمسا. ألا فاذكر الصديق ثاني حبيبنا فقد أنفق الأموال أمر أنفسا. وهوي إلى ذكر السراج ملاذنا وذا أمر الفاروق من لم يوسوسا. وسلس بذو النورين عثمان مادحا فقد بدد الأموال في الله منفسا. وحبي وزير الفضل باب علومه علي أبي السبتين ليس مقلسا. بجاه رسول الله وصحب جملته فنفس كروبي نفس الكرب نفسا. صلاة وتسليم عليه بقدره مع الأهل والأصحاب ممن تقدسا.
Na'am.
حرف الياء.
Marafi ja Shehu ya ce.
يممت رسول الله طه.
Na kullum na zo nan na tana karatunmu na ƙarshe da malam babba ke.
الله أكبر.
A yamamtu mun yi yamamtu ne shi kenan. Mun yi saukar diwani a rerawa an rera an juyo na biyu ana fassarawa mun zo yamamtu.
الله أكبر.
Wannan ne Allah ya karɓi malam babba. Na'am, Shehu ya ce.
يممت رسول الله.
Ni in yesu na nufi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka gani to annabi na nufa.
الله أكبر.
Allah mu ma ka nufar da mu manzon Allah. Ɗa mai suna ɗaha.
المقدسة.
Abin tsarkakewa.
عن الند.
Daga barin kini.
والأضداد.
Da kishiyoyi duka babu su ga manzo Allah.
أصلا مؤسسة.
Fau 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 shi abun fandeshantarwa ne daga barin wato ainihin ziddu da ardadu.
رسول.
Shi mubtada kenan habari mubtada mahzufun habarin kenan huwa shi manzo Allah rasulun manzo ne.
وأصل الناس ماء.
A lokacin asalin mutane Adamu yana ruwa.
وجندل.
Da laka tun ba a kwaba shi ba balle a yi shi sannan tun sannan yake manzo annabin Allah.
فلا إنس في ذاك الزمان.
Babu mutum a wancanan ka zamani, shi Adamu kenan.
مؤنسا.
Da zai ɗeba kewa a ce ga wani mutum, babu shi. Ba mutum ɗin ma balle ɗan mutum, ba Adamu balle ɗan Adam. Tun sannan yake annabin Allah. Ya faɗa ma kuntu nabiyan wa Adama bainal ma'i wa din, bal kuntu nabiyan hina la Adama wa la ma'a wa la dina wa ana arifun bi nubuwati. Na'am.
تطور في الأطوار.
Ya ta ɗauri shine kewaye cikin haluka daga nan zuwa nan.
في كل هيكل.
Cikin dukkanin karan karman jiki na daraja, body. Yana shiga body na jiki, daga wannan bodin annabi sai ya koma wannan bodin annabi. Kaga duk annabawa hayakilu ne, shine kuɗubu. Body kamar mota ce a canja inji. To injin nan in aka ɗora wa mota, in an cire injin, body ko sabo ne zai kai ka Abuja? To duk annabawa body ne, annabi ne injin. Abin da za ka gane kenan. Fi kulli haikalin, yana gewayawa cikin dukkanin body body na annabawa, ya shiga cikin tsatso ya fita, ya zo jiki ya shiga, haka yake yi tun farko yana nan ya shiga nan, fi kulli haikalin. Allah haka ya ta jujjuya shi saboda so.
وحتى بدا للناس قرما.
Har dai ya bayyana kuma ga mutane, ya fito ya shigo bodin Abdulmuɗallabi, ya shigo bodin Sayyidi Abdullahi, kuma ya shiga cikin mahaifa ta Sayyida Amina. Bada kuma ya bayyana linnasi ga mutane, cikin mutane.
قرما.
Halin kasancewarsa sadauki.
مقدسا.
Abin tsarkakewa cikin tsarki. To tun daga can har ya taho, har ya fito, shine duk sirrin.
الله أكبر.
Kowa da ka gani duk a ka'ida, in ka gane wancan misalin, to in baka gane ba kuma yi maka wani.
شو.
Su ba annabawa da muka ce su ne body, annabi ne inji. To duk halittar Allah kuma barguna ne, jikin Annabi Muhammad. Tasattara fil albasi falkaunu kulluhu mazahiru albasi li hadha. Kowa da ka gani, duk halittar Allah A to Z, duk barguna ne aka lulluɓe mai daraja. Isa bargon da yake kusa da can jikin, girmama shi. Da kowa bargo ne, annaba ne aka lulluɓe shi da gundarin jikin, shi ne muradin. Kai Allah ka ƙara ba mu sana. Na'am.
قرما مقدسا.
Halin kasancewarsa sadauki abin tsarkakewa.
وجاء بأمر الله.
Ya zo mana da lamari, ma'ana umarni na Allah.
يدعو مبشرا.
Yana kiran bayi zuwa Allah, yana mai bishara da ni'ima da aljanna ga masu bin Allah.
نذيرا.
Yana mai gargaɗi da azaba da wuta ga masu saɓon Allah.
شكورا.
Yana mai godiya ga Allah.
ذاكرا.
Yana mai ambaton Allah.
ومقدسا.
Yana mai tsarkake Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
هدى الله أقواما.
Ubangiji Allah ya shiryi wasu jama'u da suka yi koyi da annabi suka bi shi.
قفوه. أذلة.
Waɗannan mutanen kuwa manya-manyan bayan Allah ne.
وضلل قوما.
Ubangiji Allah kuma ya batar da wasu jama'u da hakika suka ƙi manzan Allah.
قد قلوه. وطمسا.
Ya share basirarsu, ya goge. Wanda ya ga annabi ya ƙi bi, ai an goge basirarsa ne. Ɗa masu na farko kenan. Sannan kuma da suka tafi a haka, sai aka kuma goge su, babu su. Ba su. Yanzu an ce zo ka ba mu tarihin Abu Jahalu, wa ya sani? Ko Abu Lahab? Shi duk inda munkiri yake gogagge ne. Shi sa ba a son inkari. Ko a yanzu mu a musulmi, a muminai, idan aka samu wani mai inkari, yana inkarin wasu waliyai, yana suka, yana cin mutuncin wasu malamai, baya son su, ƙarshe an gama fim ɗin an ƙare, labarinsa ma babu, labarinsa ma babu. Ka gaya munkirin da za ka zo ka ce ga tarihinsa, ga bayaninsa, ga yadda aka yi, babu. Amma duk waɗannan aka yi wa inkarin, ake zagin, ake sukan su, labarinsu da tarihinsu ya cika duniya, kowa da kowa ya sani. Yanzu na tabbatar ko a titi Kai ko wajen yan sholisho kaje kace da Allah su baka tarihin Shehu Ibrahim, sai sun gaya ma. Yanzu ka samu wani bugagge ka ce zo ka ban tarihin Shehu Ibrahim, sai ya ce na kaula ba an fara ba. Imani kenan. Kai dai kanka inkari, ko a gidanku ne ko jikanka ne, kar ka gan shi da farala kai inkari. Inkari binne mutum yake. Duk wannan ya ja, wallahi sai kaga Allah ya danne shi ba labari. Yasa kaga kullum duk abin da ka gani ba ruwanka, kai dai ka bi. Idan kuma ka iya zuwa ka zagi bayan Allah kana ai dama ai su ne, eh ayan to shi wai malami ne, ai dan duniya ne, to da dan lahira ne? A'a, farala Allah ne, kai dai kawai ka tsaya Allah ya baka, ka dai imani. Abin kuma da ake faɗa na ma'aiki a ji a riƙe ai koyi. Bayan Allah nan ga su nan babu azabar da ba su sha ba. Shehu Ibrahim yanzu za mu keto wani tarihinsa, wallahi duk ƙarfin zuciyarka sai kai kuka, ya ci wuya. Amma bai waiga ba, Allah dai da annabin. Yanzu da za a ce wannan duniyar ta cika a tashi alkiyamar duniya a kuma yin wata sabuwar duniyar, wallahi sai ka ji Shehu Ibrahim a ciki. To, akwai wani babban mutum mai tsananin kin Shehu Ibrahim a Dakar. In Shehu Ibrahim ya zo, mutane da almajirai na ta girmama shi, a raka shi har Kaula. Ko carbi Shehu ya ba mutum sai a yi ta girmama carbin, ana so saboda albarka. Wani mutum Shehu ya ba shi riga da ya ciki da wando da rawani, yana jin daɗi yana alfahari. Sai wannan mutumin ya zo ya ce, ka sayar min da wannan kayan da shehin nan naku. Sai ya ce, kana so ne? Sai matsa masa, ya zuba kuɗi ba su ɗumbin yawa, ba za ka ce kuɗin kayan ba ne. Sai wannan ya sayar masa ya bashi. Sai amma a tunaninsa ƙila kuma ko soyayya ta fara kama shi ne, yau yana son ma kayan Shehu ko? Tunda su mutanen Shehu alheri suke ne. Sai ya sayar masa. Sai ya fito da kayan nan a titi wajen mutanen nasu an cika, yana dariya, wai kawai riga Shehu aka sayarwa, ana girmama ta, ana nannaɗewa, ana ɓoyewa. Ya zo ya buɗe ta, aka sa ta a cikin duro, aka zuba kananzir, aka ƙona riga Shehu, ana ta dariya. Shikenan an gama an komai, ya je ya zauna gefe, suna zaune ana ta yi ana tariya, kawai aka gan shi yana ta iyo. Menene? Ke wuta ce take ci, wuta take tun ana ganin lafiya ko can ina tashi yana faɗuwa, kamar ka ce an buga abin walda ɗin nan haka, sai fus fus sai wuta fal fal fal. Ba yadda ba a yi ba, ba abin da ba a zuba ma ba wutan nan ba, sai da ya ƙone kurmus kamar yadda ya kona rigar Shehu. To bayan Allah da Allah yake ɗaukan ainihin mataki a kai an taɓa su, ai ka san sun isa. Allah ya ƙara musu kara. Allah raba mu, Allah raba mu da inkari. Na'am.
Ala.
Na'am, saurara.
Azkur as-siddiqa.
Ambaci Abubakar Siddiqu man ya kai aboki sayyidina Abubakar yana daga cikin qaumun ajillatan din hadallahu aqwaman qafahu ajillatan minhum sayyidina Abubakar Siddiq.
Sani habibina.
Nabiyin masoyinmu Annabi Muhammadu shine nabiyinsa a komai, nabiyinsa a imani a manya, nabiyinsa aboki tun suna yara suke tare, nabiyinsa a hijira da za a tafi hijira, nabiyinsa a zaman kogo, saniya sunaini in huma fil gari ko idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha nabiyinsa kenan. Nabiyinsa a shiga Madina da zuwa Quba, nabiyinsa kenan a hijira, nabiyinsa almazauni a wajen kwanciya a kabari shine na biyun manzon Allah. In kaje shine manzon Allah ne kadai a ɗakin Sayyida Aisha, ana nan sai Sayyidina Abubakar shine ya zama na biyu, komansa na biyu ne Sayyidina Abubakar Siddiq.
Allah ya ƙara masa.
آمين. فقد أنفق الأموال.
Hakika sayyidina Abubakar Siddiqu ya ciyar da dukiyoyinsa.
أمر.
Ya raya an fusa rayuka, ya tsatserar da rayuka, ya ƴaƴanta su saboda Allah da manzon Allah.
Fusa. وهرول إلى ذكر السراج.
Juya kai abokin magana ta da maza maza maza. Dawur, wance juya da larabci kamar dawur, to wannan da ɗan a hankali, amma an ce har wil maza maza juya ila zikirin siraji, zuwa ambatan fitila, shine Mafakar mu sayyidina Umaru.
malazina. وذا عمر الفاروق.
Wancananka Umarul Faruku kenan.
من لم يوسوس.
Wannan da shaidan bai masa waswasi ba. Shi shaidan ba kowa da irin darajarsa. Kaji dai mun faɗi sai na Bakar shine na biyun annaba cikin komai. Da aka je Quba, aka kai aka tari manzo Allah, aka kai shi masauki, aka kai shi gidan Isaf ko bin al-Kalsum. Shi kuma sai na Abubakar sai aka gyara masa ɗaki, aka kai shi masauki gidan Ummu Kulsum bin al-Khadam bin Imrul Qaisi, can aka kai shi. Ɗakin da aka sauƙi manzo Allah ma har yau yana nan, ina nan yadda yake. Koran nan mun je a Quba da inda manzo yake fitowa, gashi nan an yi komai, annabi an kai shi masauki. Sai ya ce to ina aka kai sai na Abubakar? Aka ce an sauke shi, sai ya je ya gani ina ne wajen. Sai da manzo Allah ya fito ya tafi, ya je ga ɗakin aka raka shi, ya ga sai da na Abubakar a zaune a wajen. Ya ce da shi, Abubakar, nan wajen ya yi maka ya yi? Ya ce a yayi ya Rasu. Kana jin iska wajen nan ya yi? Ce ya yi. Sannan manzo Allah ya ce to shi kenan. Sannan ya koma ɗakinsa da aka sauke shi ya zauna. Ko iya wannan aka bar sai na Abubakar da shi bai ishe shi ba. Balle manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi ya mana kaza, har ma'aiki ya kusa shiɗewa Cewa ya taimaka mun, ya taimaka mun, ya taimaka mun, ya ɗauke ni daga Maka ya kai ni gidan hijira, shi ya yi hidimar wannan, ya ciyar da mu, ya ba mu kuɗi, ya buɗe masallaci, ya yalwata mana, ya yi min hidima, kai har ma a hidima har ya ba ni yarsa ma ya aura mun Aisha saboda tsananin soyayya.
لا إله إلا الله.
In gani wa ka fi so duk a mutane ya Rasulallah? Ya ce Aisha. Sannan wa? Sannan babanta. Yanzu wannan bai shi sai na Abubakar ba, sai na Umaru kuma annabi ya gaya mana shine siraju ahlil janna, shine fitila na ahlin gidan aljanna. Kamar a ce gida ne aka gama ba wa yaran da aljanna duhu kirin, annabi sai na Abubakar ne hasken gidan aljanna, kuma da haskensa ne duk 'yan gidan aljanna suke gane hanyar shiga gidan aljanna, mala'iku su raka su, da hasken sai da na Umaru ne. Annabi yana ta faɗin haka, sai da Aisha ta ce to yanzu baba na fa ta. Sai manzo Allah ya ce ai sannan babanki, sannan Umaru zai zama haske na shiga gidan aljanna, sannan babanki ya daɗe yana can ciki yana ta hutawa. Dan kuma haka Allah ya to in za a yi irin haka za ka ji abu wato kamar wani drama, kuma haka Allah ya shirya. Amma ba irin mu yadda mutanenmu suke da matansu ba. Kai in ka tashi haka ba hakan ba ne, amma yadda za ta ji daɗin za ka yi. Ba an yi wata mata ba da mutum, wani mutum yana da wasu mata su uku. Sunan baban ɗaya Isa, sunan baban ɗaya Musa, sunan baban ɗaya kuma Musa. To kullum an sallah sai su yi shafa'i da wutiri taron an zo sabbi. To ita amaryar ta gaban goshin ita ce yar gidan Malam Isa. In ya zo ya ce sofa Ibrahima wa Musa, Allahu akbar, sai mu an idar ta fuce ta tashi ta ba ta tsayawa a yi wutiri da ita saboda tsananin kina ma da rashin kula da ni. A karatun sallah ma har da sunan uban su wance da wance ba sunan ba. Isa ka ce an mutum bai hankali ba sai mata ta halakar da shi. Kai a hankali da mace, La ta'man bi unsa qad yawma. Haka shi sai na Ali ya ce walau qalan nazarta min as-samai. Kaga za ta kutsa da shi cikin halara ko? Sunan uwar gidan Ibrahim, mai bin kuma uwar gidan sunan babanta Musa. Ita kuma amaryar da ya fi so baya son ranta ya ɓaci sai abin da take so, sunan babanta Isa. To a aya ba sunan Isa. Ita kuma ta damu dan me Isa ba sunan babanta? Duk sannan zai karatun sallar dare ba za a sa sunan babanta ba, dan dai ba a santa, ba a damu da ita ba. Shine kuma shi ko baya son ranta ya ɓaci. Shine ranar ya ce kai sufi Ibrahima wa Musa wa Isa ya kaga wai dan dai kaga an shiga garari, an wa Allah tsari. To amma na ma'aikin Allah za ka ji ba irin haka ba ne, wahayi ne. Balil wahayi wa tanzil wahayi sama'i. Sai da na Abubakar sannan tana yana can. Kuma da aka je yaƙin Uhudu, bala'i ya kai bala'i, duk sahabbai aka kashe su, jarumai duka. Duk ƙarfin sai na Umar sai da aka yayyanka bayan sa ya koma gefe kawai ya za su kare manzon Allah. Aka dinga ɗaukar ma'aiki ana ɓoyewa. Lokacin da aka fasa ma'aiki fuska jini na zuba, da Dalhatu da sai na Aliyu da Kusamu da sai na Umaru, haka suka wasu jini na jikinsu, jini yana satata, suna bin annabi ana tafiya ina za a je a ɓoye shi. Sai da aka gewaya da annabi sallallahu alaihi wasallama can baya wajen gidajen baddu ɗin nan, nan aka gewaya da annabi, suka samu wani kogo suka sa shi wajen, ya dinga wani irin kamshi saboda jinin manzon Allah. Har gobe wajen kamshi yake, har gobe. Amma mutane an sa wa wannan wajen iya gefen Jabalul Misk. Amma da ake zuwa mun shiga mu je, kana zuwa ka ji ko ka in ka je ka tsaya gurin ma baka sa turare ba, duk jikinka za ka yi ni kamshi ka sai ku yi hawa habiyawan maka suka je aka toshe gurin. Mutane kuma sun zo majazubai sai a farke, shine aka kange gurin. To yanzu ko da aka toshe aka sa kwalta aka gine aka kange, in ka zo dai kana hango gurin kuma ana jin kamshi. To a nan sai na Umar ya koma gefe ya dinga ihu yana kuka. Manzala ya ce me yake sa ka kuka ne ya Umaru? Baka sani cewar ko da Allah